Yana daga cikin waɗanda suke mummunan ƙarshe a rayuwa shine mai jinkirta sallah akan lokaci. Yana da wahala, yana da wahala in bai tuba ba, yana da wahala bai mummunan ƙarshe. Ba fa wadda bai sallah ba, wadda in an kira sallan har a shiga sallan har lokacin sallah ya gota tukunne ce zai tashi sallah, yana daga cikin galibi galibi wadda yake mummunan ƙarshe a rayuwa. Yana daga cikin wadda suke mummunan ƙarshe a rayuwa shine wadda yake saba mai iyayensa. Yana da wahala wani a ce sun sa zare da mahaifiyarsa ko mahaifinsa, suna da saɓani, yana saba musu kuma yi kyakkyawan ƙarshe, abu ne mai wahala. Yana daga cikin abun da ke sabbaba mutum ya yi mummunan ƙarshe a rayuwa, saba mai iyaye. Haka yana daga cikin abun da ke sabbaba mummunan ƙarshe a rayuwar mutum shine shaye-shaye. Wannan duk wani mai shaye-shaye ya yi taka tsantsan da mummunan ƙarshe. Bar ma ta maganan wai mutuwa a hagunce, a'a, common gawan kawai, gawan kawai, gawan kawai ɗan shaye-shaye, duk wanda yake wankan gawa, in ya wanke gawan ɗan shaye-shaye zai gaya maka damuwan da yake ciki. Ba fa shaye-shaye wai saura, a'a, sigari kawai wannan ba, yana daga cikin mafi wahalan gawa wanke ɗan sigari. Wannan duk wanda ya wanke gawan ɗan taba ya san haka. Ita ce kawai gawar da za ku ɗauke ta bayan an gama wankan an sa ta a mota har ku isa makabarta tana ɗoyi. Eh, wannan warin sigarin ko tsayawa kai wadda suke kusa da gawan za su ji warin sigarin yana tashi ko kun sa mata turare. To bare shan giya, bare shaye-shaye manya, common sigari wannan duk wanda yake wankan gawa in dai ya wanke ɗan sigari zai baka labari yadda yake warin taban yana gawa, yadda ɗakin zai gume da warin taban. Saboda turaren da za a yi amfani da shi a kansa na musamman ne, in an fito da shi warin sigarin na tashi a jikinsa. To me riban shan taba? Me riban shan taba? Me riban shan taba? Don baka wankan gawan ne, in dai dan sigari ne to wankan gawansa an dinga kame-kame, in dai wanda yake wankan gawan dama ya san yana sha, yana da wahala. Jama'a mun fahimta? Ba muna maganan duk wanda yake shan taba zai yi mummunan ƙarshe ba, amma muna maganan da ka kiyayi laifi da mummunan aiki saboda mummunan ƙarshe. Amma dai wannan wani abu ne bayyananne, wani abu ne bayyananne. Duk wanda ya je kan gawan ɗan sigari to yakan samu wannan damuwan warin taba. Abubuwan ya kamata mu kyautata su, mu gyara su, mu ji tsoron Allah, mu tuna mutuwa, mu tuna za ta iso, mu tuna za ta cin mana, mu tuna ba za mu iya guje mata ba. Abin da ke kanmu shine mu shirya mayaya za ta cin mana, me za ta cin mana a kai. Haka yana daga cikin waɗanda malamai suka ce yana da wahala, yana da wahala bai yi mummunan ƙarshe ba, mai cutar da makwabtansa. Suna rayuwa da shi da kunci. To duka waɗannan wa'azi ne. Abinda Ubangiji ya mana arzikinsa shine imani, addini, Alƙur'ani da sunna. Za mu karanta mu ga shiriya. In mun shirya wajen karɓa sai mu dace. Idan muka karanta muka kauce muka juya baya, to kuma lokacin zai zo, lokacin zai zo. In mun juya baya lokacin zai zo. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.